Kuma inda Annabi ya zo ya sa wani bargo ya riko hannun Sayyidi Ali da Sayyidi Fatima da Hassan da Hussein, da ya rufe su da wani babban bargo. Wannan Ibn Abbas ya ruwaito, Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito, manyan sahabbai sun ruwaito. Ya rufe su ya ce, Allah, wa'annan mutanen gidana ne, ina son su, ka ƙaunace su. Allah, ka ƙaunaci mai ƙaunan su, ka yi gaba da mai gaba da su. To wannan abu yana tasiri a rayuwana tunda nake ni sufi ne. Sunana Ɗan Azumi Haruna Musa, amma Haruna ya ɓata, ana ce Ɗan Azumi Musa Tafawa Balewa. An haife ni wajen 1953, shekara ɗaya ko watanni kafin a naɗa Sarkin Bauchi Adamu, Sarkin Bauchi Adamu. Kuma na tashi na yi karatun Ƙur'ani tun ina shekara 3 a gidanmu. Na shiga makarantar boko primary school a garin Tafawa Balewa ina da shekara 9 ko 10. Na gama firamare, sannan na tafi Kano, na shiga makarantar Sheikh Nasiru Kabara. Na shiga a Shahuci Judicial School, na yi malami na ne Sheikh Nasiru Kabara. Na yi karatu kuma a gidan babban alkali, alkalin lardi na Bauchi, kanin baban Dr. Ibrahim Tahir Abdulkadir. Na yi karatu a gun kuma Sheikh Ali Tsaye, wanda Shehan Zaria ya turo shi Bauchi a zo a yi karatu, da sanadin zuwan su Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To na yi karatu a gunsa, na yi karatu a gun Sheikh Ibrahim, shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Amma karatu na da yawa na yi a gun shakiki na ne wana limamin Tafawa Balewa, Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. Na tafi Misra, na tafi Iraki, na tafi Senegal, duka harkokin addini da kuma Islamic study tour. Yanzu dai ni ne shugaban majalisar malamai na Najeriya, Bauchi State Chapter, kuma ni ne National Deputy Chairman na Council of Ulama of Nigeria. Ni ne mataimakin shugaban majalisar malamai na Najeriya a halin da ake ciki yanzu. Kuma ina kuma kwamitin ilimi na Jama'atu Nasrul Islam. Ina daga cikin maluma kuma masu bawa mai martaba Sarkin Bauchi shawara da ya naɗa mu. Na yi digiri a Bayero University, inda na zama na yi fice a kan fannin tarihi da Larabci da Islamic Studies. Sannan kuma na yi digiri na biyu a University of Jos. Kuma na je na yi digiri na uku, na fara ban gama ba, a Benue State University. Kuma abubuwan da nake nan, kuma na zama lecturer har na zama chief lecturer, kuma na bar aiki. Ni ne nake kula da Islamic Studies Abubakar Tatari Polytechnic. Na farko dai shi wana Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, babban limamin Tafawa Balewa. Sai kuma shi Sheikh Nasiru, na har da mutu na da tasiri da yawa a kun Nasiru Kabara. Sai shi Sheikh Ali Tsahe, na yi karatu mai zurfi a gurinsa. Ba zan manta da waɗannan mutane ba, kuma ba zan manta da su ba sosai. Kuma na gana da Sheikh Ibrahim Inyass 1970 a Kano. Mun yi musafa, mun gaisa. To inda na fi dai shari'a da hadisi da kuma tarihi, kuma har na samu wato shahada mafi daraja akan wannan, wanda Sheikh Sharif Saleh jikan manzon Allah ya bani satifiket mafi ɗaukaka. Ya ce na san hadisi, ya ce na san shari'a, ya bani kuma satifiket akan ɗariƙan Tijjaniya. Eto shi ai Ƙur'ani teku ne. To teku ne. Muna dai ƙanana, abin da ya fi ba mu wahala ita ce lameku. Muna ƙanana.
Amma kuma duka dai Allah kuma muna ƙanana ita ce tafi ba mu wahala. Muna ƙanana sosai kuma ƙul ya ayyuhal kafiruna ta ba mu wahala sosai. Amma kuma duka Allah ne ya sauƙaƙa. Yes. Lallai da yake ban mun daɗe ina tafsiri, to darasin da yake cikin Suratul Baqara yana burge ni sosai, domin ya yi talhisin abin da ke cikin Ƙur'ani. Babu abin da babu shi a cikin Baƙara. Hadisin dai kamar hadisin da Ahmad ya rawaito, wanda Annabi ya zo tafiya ya ce zan bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu. Zan bar muku littafin Allah, hablum mamdudin min as-sama'i ila al-ardi, igiya ce mai ƙarfi mai tsawo tun daga sama an zuro ta zuwa ƙasa. Na bar muku wannan, zan bar muku ita, wa itrati ahli baiti, da kuma 'yan tsakan gidana, 'yan tsakan gidana zan bar muku su, cewa ba za ku bata ba matuƙar kun riƙe su, wayannan abubuwa guda biyu. To wannan hadisi da masu kama da su. Lallai abin da yake sa ni karantarwa, karantar da Ƙur'ani da hadisai. Wato na ɗaya dai mutuwan makarantun zaure, makarantun zaure ko makarantun soro. Za ka ga yanzu mutane ba a ɗaukan karatun zaure. Wannan abu ba ƙaramin bala'i. Babban abin da ya fita mini da hankali kuma shine ka ga matasa ba karatun suka yi ba, sai a je social media a zagiwa ne, ko wani malami ya yi magana sai a yanke maganarsa, a zai ana ɗorawa a datse, ana ta irin ana ta raddi. In ka duba kishiyoyin addinanmu ba sa yi, mutane matasa ba karatun suka yi ba, sai ka ga ana ta maganar raddi, sai maganar zage-zage. Akwai wata cibiya suka ɗebi yawanci maluma daga mu majalisar malamai na Najeriya, mu muka fi yawa a ciki. Muka tafi Misira, muka tafi kuma Iraki, muka je muka yi zarin cibiyoyin addinin musulunci. Aka yi wannan, to irin wannan study, karatu mai zurfi, kuma maluma su haɗu daban-daban daga duniya. Wannan abu ya bani sha'awa. To alhamdulillah, ina da mata guda uku, ina da yara da yawa sun kai 30. To, kin sani Babarbare ne, Bafulatani, uwata Bafulatana, ubana ne Babarbare. To saboda haka ina son abinci mai ganye, mai gyaɗa a ciki. Akwai gyaɗa, akwai ganye, ina son dawa kuma. Abin da ya fi bani sha'awa a karatun da muka yi a ƙasashen waje, abin da zai nuna maka musu ce auren ma ka zaɓi nagari wanda addini ya dame ta, ko ita mace ta zaɓi nagari wanda addini ne ya dame shi. To tun daga zaɓa ma 'ya'yanka uwa, to shi ne ya kamata. Sai kuma maganar karantarwa, shi ne ladabi, shi ne karantarwa. Waɗannan abubuwa guda biyu shi ne fi ba ni sha'awa tsarin musulunci. A karantar da ɗabi'a iyali, a zaɓi iyali nagari, sai a zama kuma na ya kamata.